Da yake jawabi yayin gudanar da taron, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano tana tare da su kuma za ta ci gaba da ba su haɗin kai da jajircewa wajen biya musu dukkan bukatunsu don samar musu da walwala.
Abinda muke magana kan wannan taro na 'yan uwanmu na mutane masu buƙata ta musamman, wanda aka fi sani da PWs, gwamnatin jihar Kano tana tare da su, kuma gwamnatin Kano ta nuna himma da jajircewa wajen tabbatar da cewa ta nuna musu soyayya, domin na sani tun da ka zuwan wannan gwamnatin, duk lokacin da wani abu nasu ya taso, musamman na tarurruka a ko ina za su a kowane bangarori, ko waɗanda suke physically challenge ko wanda suke a Spinal Cord Association, ko kowanne a cikinsu in ya nemi taimako a wajen gwamnati ana yi. For the first time, kusan su da kansu sun tabbatar cewa babu gwamnati a baya ba a yi musu wannan. Ko ni da kaina na shige musu gaba tun kafin a naɗa ni kwamishina a ma'aikatar mata. Mun yi rubuta takarda wajen mai girma gwamna, ya ba su kuɗaɗe daga masu miliyan 7, miliyan 5.5, miliyan 7.5, duka irin wannan da kujeru da aka sewa a mutane masu fama da larura talaka, wanda aka taimaka musu aka sai musu waɗanda ba su da shi, da an yi irin wannan. Wannan kuma ya nuna cewa abu ne wanda yake mai girma gwamna yake da shi a zuciyarsa na abin da ya shafi harka ta jin kai na ɗan adam, da kuma yadda cewa kowane ɗan adam yana da mahimmanci, kuma gwamnatin Kano tana ɗaukan su da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin suna da su ma gudunmuwa da za su bayar a cikin al'umma.
Ita ma da take nata jawabin, mataimakiyar shugaban ƙungiyar masu lalurar zabiya ta ƙasa, Hajiya Mariya Ishaq, ta bayyana makasudin taron har ma da abin da suke so su cimma.
Wannan taro ya ƙunshi faɗakarwa da nusatarwa a kan taro da aka yi a Germany watan da ya wuce na kula da haƙoƙin masu buƙata ta musamman mai gaba ɗaya, wanda ƙasashe suka zozzo aka yi kwana 3 ana yi a nan ƙasar Germany. To, abin da ya sa muka taru yau shine mu nemi taimakon ku 'yan jaridu da 'yan masu rediyo, masu yada labarai, ku taya mu yada labaran nan cewa ga abin da aka je Germany aka fafaɗa na alkawarin da gwamnati na ƙasashe da yawa suka yi na kula da lafiyanmu, kula da haƙoƙinmu, kula da iliminmu, kula da zamantakewanmu, kula da ayyukanmu, na cewa a yada mana cewa gashi an ɗauko alkawari, a taya mu cika alkawarin nan da a gwamnati ta ɗauka. To, cikin alkawarin kamar kaga akwai na rashin ganin nan. Misali ma, in za mu je kaɗa ƙuri'a, kaga ba lallai ba ne mu ga ballot paper ɗin nan. To, ta yaya gwamnati za ta taimaka mana? Kuma wajen karatu, in ba a san cewa ba ma gani sosai ba. Kaga idan ma aka taimaka mana, gwamnati ta sa mu ta yi mana hanyar da za mu riƙa gani sosai, ko ta tabarau nan aka ba mu, ai an taimaka mana. Kuma yawancin mu mun yi karatu, akwai masu digiri, akwai masters, amma ba a son ɗaukar mu aiki. Idan gwamnati ta san da wannan, kaga ai za a ba mu wannan damar na a ɗauke mu aiki.
Wasu daga cikin mahalarta taron da muka zanta da su sun bayyana damuwarsu kan yadda ake samun karuwar mutane masu kyamatar su da kuma rashin ba su dama a ɓangarori daban-daban.
Muna da buƙatu masu yawan gaske da muke buƙatan gwamnati ta shigo al'amuran masu buƙata ta musamman, musamman masu larurar zabiya, wadda hakan zai taimaka al'umma su dinga jan mu a jika, su dinga nuna mana ƙauna, kuma su dinga taimaka mana ta inda muke buƙatar taimako. Ta inda muke buƙatar taimako ya shafi batun da ya shafi kula da lafiya, kula da harkokin ilimi, kula da harkokin zamantakewa a cikin al'umma baki ɗaya. Domin abin da muka fahimta shine akwai zamantakewa da muke a cikin jama'a, jama'a ba sa fahimtar matsalolinmu, ba kuma ba sa ma fahimtar yadda za su zauna da mu. Kasancewar yanayin zamantakewa da mu, akwai abubuwa da dama da jama'a ba su sani ba game da masu larurar zabiya. Amma wayar da kai da faɗakarwa da amfani da kafafen yaɗa labarai zai taimaka wajen isar da muhimman saƙonni ga al'umma, domin su san shin su wane ne ma masu larurar zabiya, menene buƙatunsu, ya ma ya kamata a zauna da su a cikin jama'a. Domin idan kuka kalli alƙalaman masu larurar zabiya, An fi samun su a yankunan karkara, mu musamman a nan arewacin Najeriya. Ba a fiye samun su a cikin birane ba, an fi samun su a cikin karkara, wadda kuma ba sa samun damar zuwa makaranta domin gudanar da ilimi, wadda su ma za su shigo a dama da su. Idan kuka kalli waɗanda suka yi karatu a cikinmu masu buƙata ta musamman, musamman zabiya, za ku ga cewar sun zamo daban da sauran mutanen mu zabiya da suke karkara. Kasancewar idan mutum ya kan shi a yanayin zabiya, zai ɗauka kawai shi Allah ya nakasa shi ne, ba shi da wani mamora a cikin al'umma. Kawai mutum sai ya ɗauka bara ita ce sana'ar da ta dace da shi, ko kuma mutum ya killace kansa ma ya daina yawo, ya nuna cewar shi ba wani ba ne a cikin al'umma. To amma amfani da media zai taimaka wajen yaɗa manufofi da kuma tallafawa rayuwar mu in Allah ya yarda.
Taro ne wanda suke amfana da waɗanda aka gayyata gaskiya, to amma ba sa isa zuwa ga al'umma. Tunda idan kin lura, waɗanda aka gayyata ɗin a nan ai mostly duk persons with disabilities ne. Duk da idan suka je za su yaɗa cluster clusters ɗinsu, amma kamata ya a ce akwai community leads kamar traditional leaders, religious leaders da sauransu, wanda zai sa messages ɗin ya isa cikin al'umma.